Lokacin da jami'an tsaro a Najeriya suka sanar da kama shugaban 'yan ta'adda na ƙungiyar Ansaru, yanzu haka dai wasu daga cikin 'yan bindiga kuma na ci gaba da hana jama'a barci a wasu yankuna, musamman ma jihar Katsina. A Jamhuriyar Benin kuma, wata motar jigilar fasinjoji mai lambar ƙasar Mali ta faɗa cikin wani kogi ɗauke da fasinjoji. Za ku ji kuma martani na Faransa bayan kama wani ma'aikaci na ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Bamako da aka zarga da taimakawa wasu 'yan ƙasar ta Mali a ƙoƙarin rusa tafiyar wannan ƙasa. Sai labarin Amurka, inda shugaban ƙasar Donald Trump ya ɗau alkawali na kwashe 'yan share wuri zaune da ke Washington.
Ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda jami'an tsaron ƙasar suka sanar da nasarar kama shugaban 'yan ta'adda na ƙungiyar Ansaru, Abu Bara'a, wanda ke kan gaba wajen shirya manyan hare-hare da ake kaiwa wasu sassan ƙasar. Da yake jawabi, mashawarcin shugaban ƙasar kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce dukkanin ɓangarorin tsaro na ƙasar ne suka yi nasarar haɗin gwiwa wajen kama wannan mutumin bayan da suka riga suka yi ta bibiyarsa cikin tun watan Mayu da ya gabata. Rahotanni sun ce an kama mutumin ne a sirance tun cikin watan jiya, amma har yanzu sai dai a yanzu ne aka bayyana ainihi bayan bincike da kuma tattara wasu bayanai aka bayyana halin da ake ciki da kuma hanyoyin da aka bi domin kama shi. Ƙungiyar Ansar na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke adabar sassan arewaci da kuma tsakiyar Najeriya, dalilin da ya sanya jami'an tsaro suka yi nasarar kama shi ta hanyar yi masa ƙofar rago. To, a daidai lokacin da jami'an tsaro suka sanar da kama wannan kasuwar gumi da ke taimakawa ko kuma ɗaya daga cikin kusoshi na wannan ƙungiya ta Ansaru a Najeriya ɗin da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kashe wani jami'in ƙaramar hukuma tare da yin garkuwa da wani tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina a yammacin ranar Alhamis, inda aka ce maharan suka harbe ma'aikacin ƙaramar hukumar mai suna Aminu a gonarsa. Hakan kuma sun yi awon gaba da Nasir da yi, tsohon kansila kuma mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, daga gidansa da ke garin Ɗayi a tsakanin ƙarfe 7 zuwa 8 na dare, lamarin da mazauna yankin suka bayyana a matsayin wani mummunan tashin hankali da aka share tsawon sa'o'i ana yi. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, wata motar jigilar fasinjoji mai lambar ƙasar Mali ta faɗa cikin kogin Zu a Jamhuriyar Benin a daren jiya Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi akan hanyar Sabe zuwa Glazoué. Bisa ga bayanan farko da wani gidan rediyo na ƙasar ta Benin ya bayar, fasinjoji bakwai sun samu fita daga cikin motar, waɗanda aka garzaya da su asibiti nan take. Rahotanni na nuni cewa motar fasinjojin ta nutse ga baki ɗaya tare da sauran fasinjoji da har yanzu ba a tantance adadinsu ba. Da samun labarin da hukumomin yankin sun tura ma'aikata da suka hada da 'yan kwana-kwana, 'yan sanda da sauran su da nufin kai ɗauki. Rahotannin baya-bayan na nuni cewa zuwa ƙarfe 3 na safiyar yau Lahadi an gano gawar mutum ɗaya da misalin ƙarfe 3, kamar yadda rahotannin tsaro suka sanar. A ranar Asabar jiya kenan, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana zargin da ake yi wa wani ɗan ƙasarta da ake tsare da shi a ƙasar Mali a matsayin marasa tushe, a matsayin wani ɓangare na kame-kamen da mahukuntan riƙon ƙwarya na Mali suka gabatar da ke da alaƙa da yunkurin tayar da zaune tsaye. Majalisar sojin ƙasar Mali, a wata sanarwa da ta fitar, tana mai sanar da kama jami'in ƙasar ta Faransa mai suna Yann Vezilier, mai shekaru 50, wanda ake danganta shi da ɗan leƙen asiri da kuma ke taimakawa wasu 'yan ƙasar Mali a wani yunkuri na kifar da wannan gwamnati. Uwar mako guda bayan tattakin haɗin gwiwa na wasu daga cikin jam'iyyun siyasa da suka hada da PPACI da PDCI a Yopougon, jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo ta tara masu fafutuka da dama a jiya Asabar a Yopougon. Taron ya kawo ƙarshen rangadi da ya yi, inda tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo na jam'iyyar PPCAI PPACI kenan ya yaba da tattakin na ranar 9 ga watan Agusta, wanda ya bayyana shi a matsayin wani gagarumin nasara. Sai dai tsohon shugaban ya yi Allah wadai da wasu kalaman kyamar baki da aka ji a wannan rangadi, inda ya kira magoya bayansa da kadda su sake maimaita haka. Laurent Gbagbo ya sake jaddada adawarsa ga yiwuwar wa'adi na huɗu ga Alassane Ouattara. "Matsalar mu a bayyane take, kuma babu shakka ba za a yi wa'adi na huɗu ba," a cewar Laurent Gbagbo. A ƙasar Togo, ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar sun sake gayyato magoya bayansu na da wasu 'yan ƙasar na ganin sun kauracewa duk wasu aikace-aikace a faɗin ƙasar a jiya kenan, wata hanyar nuna amincewarsu koko adawa kenan da tsarin shugabanci Da musguna fararen hula daga hukumin wannan ƙasa tun bayan sake dawowa karagar mulki na shugaba Faure Gnassingbé. Kiran da ƙungiyoyin suka yi wa suna ranar rashin biyayya da ƙungiyoyi aƙalla 12 ya kai da dama daga cikin 'yan ƙasar ƙauracewa zuwa kasuwanni da ma gudanar da harkokinsu na yau da kullum.